Kantin Sauƙi ɗa ne gidan nan kuma naka ne. Mun zo ne domin mu kawo ma gaisuwa ta ban girma da kuma neman addu'arka bisa gare shi. Yana neman takarar ciyaman na Gusau Local Government ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai albarka, ƙarƙashin jagorancin gwamnan mu da na ɗauwa jibi, Dr. Dauda Lawal Dare. Mun zo ne a bisa ga haka nan, duk ga munan ne, magoya baya ne nan ne, samari ne suka zo ga wannan lokaci da ake ciki, wanda muna ganin tafiya ce ta samari, don kawai wata ba ya ga bai ga dattawa ciki ba, da suna nan dai gehe ana mutunta su domin neman albarkar su da kuma tubarrakin su. Wannan shine makasudin zakkuwan mu wurinka domin mu jaddada maka niyyar mu da aniya tai. Zai tashi tsaye ya jawabi, ya gabatar da kai ne gare ka, wanda yake neman tubarrakinka, wanda yake sanin ka ne. Allah taimake ka, ya ƙara ma nasara da lafiya. Wannan yaro ɗanka ne, sannan kuma mahaifin shi Alhaji Bala Kantin Sauƙi dan gidan gane, cikin gidan ga yake. Duk abin da za a yi bai kauce ma gidan nan, bai kauce ma shawarar gidan nan, sai tare da shawarar ka da kuma yaddarka. A bisa ga haka ne muka taho domin neman wannan addu'ar da kuma tubarrakinka ga wannan ɗan takara namu, Alhaji Musa Bala Kantin Sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta
Suka neme ni akan cewa wannan gwagwarmaya fa bata ƙare ba, domin an ci gwamnati, amma tabbas wannan sabon gwamna yana da buƙatar matasa zarata wanda za su riƙa mashi wurin ganin cewa wannan gwamnati ta yi nasara bisa ga kyakkyawan zato da al'umma suke da shi akan wannan sabon gwamnati. Akwai buƙatar sabon gwamna ya samu mataimaka tun daga abin da ya shafi su kansu ciyamomi na local government da kuma kwamishinoni da duka sauran muƙarrabai wanda za su taimaka ma wannan gwamnati wurin ganin cewa an cika ma al'umma burinsu, wurin ganin cewa an samu canji na alkhairi a wannan sabon gwamnati. A bisa ga haka, Allah shi taimake ka, muka karɓi wannan abu da al'umma suka zo mana da shi na cewa mu hito mu nema, domin Allah shi ne ke bayarwa. Muka hito bisa ga mukan mu cewa an haihe mu a wannan gari naka na Gusau mai albarka, kuma mun san matsalolin da wannan gari namu na Gusau yake fama da su. Mu kanmu a matsayinmu na 'ya'ya a wannan gari kuma ɗiyanka a cikin wannan gari na Gusau, mun san cewa akwai matsaloli da yawa da wannan gari namu na Gusau yake fama da su, wanda mun sani cewa akwai siyasa ciki. Idan da an samu jagoranci mai kyau tun daga lokacin da aka fara siyasa, musamman matsalar ruwa tana daga cikin abu da take ci mana tuwo a ƙwarya a wannan gari na Gusau. A matsalar ruwa, kowa ya sani lokacin kahin siyasa ta zo, lokacin jebi, sahe, rana, dare, duk lokacin da ka buɗe famfo za ka samu ruwa. Amma tun lokacin da aka fara mulkin siyasa, ruwa suka zama mutanen Gusau alaƙaƙai, ko yaushe matsalar ruwa ake ciki. Muna da wannan tambo da kuma wannan abu da yake damun mutanen Gusau yana cikin zuciyarmu. Muna ganin cewa idan Allah Subhanahu wataala ya bamu wata dama wadda za mu iya taka rawa a gwamnati, za mu iya kan ƙoƙarin mu wurin ganin cewa wannan matsala ta ruwa, mun iya ƙoƙarin mu wurin ganin cewa abin da local government take iya yi da kuma abin da ake iya haɗin gwiwa da jiha wurin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala, insha Allah za mu yi. Mai martaba, abu na biyu, akwai matsalar tallace-tallacen yara. Kowa ya sani akwai yara, musamman mata da ƙananan yara, za ka ga suna ta tallace-tallace. Idan ka tare yaro ko yarinya ka tambaye shi menene abin da ya sa ba ku zuwa makaranta, za ka ga matsaloli ne wanda inda ita kanta local government da kuma gwamnati sun yi wani abu, to akwai yiwuwa idan abu yana kashi 100, insha Allah ana tunanin zai yawa kashi 30. Ba mu ɗauka da yawa ba. Wayannan ƙudurora guda biyu su ne muka sa a matsayin ajandodi namu idan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ina muku sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin malam Sambo ɗan malam Ashafa.
Mun ji da abubuwan da kuka faɗa, kuma dama komai daga Allah ke zuwa. Duk abin da Allah ya ce ya zamo, sai ya zamo. So muna fatar abubuwan da kuka ta faɗa mana, in Allah ya ba ku sa'a, ya ba ku nasara, Allah shi ba ku ikon aiwatar da su. Na Hausa suna cewa ba fakan fakan ne kilishi ba, tsomi. Kar mutum ya ta faɗin abu, za a yi kaza, za a yi kaza, ya zama kantoma ko ciyaman ba makaranta, masarauta ba ta mako ganin shi. An aika an ce ga wani abu nan, za a ce ai meeting suka yi, aika za su ke. To Bature ma da ba malami ba ya ce, "It's good to be good." Yana da kyau ka zama mutumin kirki. Wayo bai sai da taba ko aka ce sai yajinta. Idan mutum ya iya surutu, ya iya magana, ya iya salo, ba nan gizo yake saƙa ba. A'a, me za ka yi? Yanzu maganan da ka yi ta ana tallace-tallace, ana yi, ana wannan, ana wannan, gaskiya ne. Ai Bature ya ce wai "A beggar has no choice." Idan mutum ko ɗan gudun hijira ne, ko maraya ne, ko iyayen shi talakawa ne, ba su da abu, to yana da wata dabara. In ma zan mutumin kirki shine yake zuwa ko ya bara ko ya tallace-tallace don ya surviving. To don haka wa'annan abubuwan da kuka faɗa kamata ya ku ɗauke su one by one su zama cikin ajanda ɗinku na idan har Allah ya nufa an zamo, to a ce gwamma da an kai. Ko magana aka yi a ce aka akwai koyi da chairman na Gusau Local Government, ai shi yana hawa ga abin da ya, ga abin da ya, ga abin da ya. Ba bayan an kwana biyu ba mutane a ta tsoki, a ta addu'o'i. Tun yanzu ma mutane sun gane a addu'o'in ba hannu suke wa mutane. Don haka yana da kyau idan har Allah ya baka abu, to ba buɗe baki kawai za ka ce Allah na gode ba. A kai aikin da zai faranta ma jama'a, Allah ya san cewar ka gode. Yanzu masu son takarar chairman na Gusau Local Government har sun kusan kai 30 da wani abu.
Fadar mai martaba, a taƙaice me za ka bayyana ma masu kallon mu dalilin kawo wannan ziyara a wannan masarauta?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. A kamar yadda ka tambaya abin da ya kawo wannan masarauta, kowa ya sani masarauta a gida ne na uwaye, kuma duk wanda yake neman albarka dole ya zo wurin uwayen shi ya neme ta. A ka sani sarki mahaifin kowa ne. Mun zo wannan gida domin neman albarka irin ta ɗa da mahaifi da kuma ita kanta girman masarauta. Muka ga cewa bai yiwuwa ka kai ta gwagwarmaya ta siyasa kana neman Gusau Local Government ko wata local government, baka zo ka shira ma sarki ba, kuma ka zo ka kawo gaisuwa, kuma kan nemi tabarraki. A taƙaice wannan shine abin da ya kawo mu a wannan masarauta, domin mu shaida ma sarki cewa wannan takara da al'umma suka nemi mu hito ta Gusau Local Government, a mun hito kuma muna nema, kuma mun zo mun gaya wa masarauta, kuma mun nemi tabarrakinta. Kuma alhamdulillahi sarki ya tarbe mu tarbo na musamman. A ina ga ban ma sa lokaci da yawa ba, kwana 2 da neman a ba mu dama mu zo, aka ce mu zo saboda sanin muhimmancin mu, kuma an girmama mu sosai a wannan masarauta. Muna godiya sosai, kuma muna fatan al'umma za su yi dibo a da wannan hali da wannan gari namu na Gusau yake ciki. Akwai buƙatar samar da matashi wanda zai zama mai jini a jika, wanda zai taimaki wannan gwamnati kuma ya haɗin gwiwa da ita, gwiwa da gwiwa, wurin ganin cewa an kama wannan gari namu na Gusau ci gaba mai albarka, kuma ci gaba wanda yake babba. Muna godiya sosai, alhamdulillah.